Sabuwa daga General Tchiani. Tchiani ya kafa sabuwar doka wadda za ta kafa sabon tarihi a Nijar, ba za a taɓa mancewa da shi ba. CNSP sun aza doka ta magana kan barayin gwamnati, ma'aikatu ko ma'aikata masu sace dukiya ta al'umma, dukiya ta ƙasa. Wai doka ta farko ko kuma dokar tsananin da ke da kwai a cikinta, dokar za ta matalaka aiki, za ta talaka zai ji daɗin wannan doka. War an aza sabuwar doka, duk wanda ya saci kuɗi daga miliyan 200, miliyan 200 abin da ya sama, za a iya yanke mai hukuncin adam. Dan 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 dan. Za a yanke mai hukunci na ɗaurin rai da rai, a ajiye shi gidan kaso sai ya mutu can. Idan kuɗi suka kai 'yan miliyar, za a yanke mai mutum hukunci na kisa kawai kai tsaye, a yanke mai hukuncin mutuwa sai ya mutu gidan kaso ko a kashe shi. Idan aka ce kuɗi sun kai 'yan miliyar, wai za a yanke mutum hukuncin kisa, za a iya kashe mutum ma'ana. Wannan doka idan har ta tabbata a Nijar aka azata, 'yan Nijar, ka ku yarda ku sake wani kundi wanda zai goge wannan doka. Shi ne aiki na farko da Tchiani ya yi ko CNSP suka yi, wanda aiki zai taimaki talakan Nijar, zai taimaki ƙasar Nijar game da maganin barayin gwamnati wanda har duniya ta nade ba za a mance da su ba. Idan 'yan Nijar aka saki wannan doka, aka saki ba ta yi aiki ba, ko aka yi wani sabon kundi ya goge wannan doka, to kusan wannan ba Tchiani ne ba ya kashe ku, kuma ba Tchiani ba ne bai samu ku matsala ba, Tchiani ne zai gyara muku matsala ba. Duk wanda zai zo a duniya ba wanda zai iya gyara muku matsalar ku. Doka ce in aka azata, in dai dokar ta yi daidai za ta yi hukunci, to duk kundin da za a sake, kakko yarda ba a maido wannan dokar ba. Doka ce za ta hana sace kuɗin al'umma, za ta hana duk wani ma'aikaci, ta sa mai tsoro da tsoron cewar kai ya sace kuɗin ƙasa, kai ya sace kuɗin al'umma. Doka ce wadda za ta sa dole ne in ka tuna da wannan dokai ka gane cewar to lalle ƙasar da kake ƙasa ana son kar ka yi sata, ka zamna ka ci albashin ka shi kadai. Don haka wannan doka tana kamanceceniya da sauran dokoki irin su ƙasashen Rasha, irin su China, irin su Koriya. In mutum ya saci kuɗin al'umma, kuɗin ƙasa, hukuncin kisa, hukuncin shekaru masu yawa da irin makamantansu. Don haka wannan doka muna maraba da ita, mun yi murna, Allah ya sa ta tabbata cikin ƙasar Nijar. Idan har dokan nan 'yan Nijar suka yarda suka ɗaure mata gindi ta zauna, kar a shafe ta, to duk gwamnatin da ya zo ce zai sake muku wannan dokai, to an kawo muku gwamnatin da zai jefa ku cikin talauci da yunwa kenan. Ya kawo gwamnatin barayi. Duk gwamnatin da zai zo nan gaba ya ce za mu sake kundi, har ya sake kundi bai maido wannan dokar ba ta cewar duk wanda ya sata hukuncin shi ɗaurin rai da rai ko kuma hukunci kuɗi 'yan miliyar, hukuncin kisa, to wannan gwamnatin shi ma ɓarawo ne ya zo ya sata. Don haka shawara ta rage ga mai shiga rijiya. Idan aka aza doka ko aka zo da tsari, in kuka yarda wannan tsarin ya baje ya lalace, kanku ne kuka baje, ƙasar ku ce kuka baje. In kuka riƙe tsarin cewar ko sai dai ko a mutu ko a yi rai akan wannan tsarin, yana nuna cewar kun farka daga barcin da kuke, kuma kun san kanku, kuna da ƙoƙari, kuna son cewar dole sai kun kwato ƙasar ku, sai kun nema inci ko yaya za a yi.
Comme la famille, Star Boy daga Germany, la famille, abin da yake nan yana tada hankalin mutane a France yanzu shine wata magana da Usman Sonko ya magana ce karama gare su ko ce gare shi, amma ta zama ta babba. Lokacin da yi ta babu wanda ya lura da wannan magana, sai daga baya sun zauna sai suka ankare, kai, dan matan nan ya gaya mana magana. Ba tare da ya zage su ba, ba tare da ya ci mutuncin su ba, ba tare da ya kama sunan wani ba, magana ce karama ya hodi. Ko su in za su magana cewa suka yan magana karama da ya gai, amma maganan nan sun ji ta. Sai tadir in kana bibiya tsohin kanu, in kana bibiya mutane suka san yau suka san gobe, zaka koyi darasi da yawa ba tare da ka zama kamar ba tare da ka zama wani mutum shahararren wanda ga zagin mutane ba, ba tare da kama sai ka zama wani gagara cikin jama'a. Za ka yi magana karama amma ta da hankalin mutane. Misali, journalist ya zo ya sami Shugaba, ko in ce président na Assemblée nationale na Senegal, shine ke tambaye shi. Banci ya gama mai tambayoyin shi na yama didi, sai ya zo wajen ballon. Bon, mu ballon manta da mu, mu Niger ba mu da abin ga cikin ballon. Shine ke tambaye shi ballon, ya ce akwai ballon kwana 2 tsakanin Senegal da France, me kake tunani zai faru? Ya ce shi son samu shi ne équipe nationale na Senegal ya gagner équipe nationale na France. Amma ce ko da shike ma ballon ce kawai, ko da ma za a ce ya ne ya ne, Afirka ce za ta buga ballon da Afirka. Dan me yasa ga haka nan? Saboda équipe nationale na France duka mahi yawanci 'yan Afirka ne. Senegal, Guinée Bissau, Guinée Conakry, Maroc, Egypt, abun ga ta haɗa ko ina da ko ina, kuma kusan duka Afirka ce. In kuka diba foton na za ku ga tabbaci haka nan. Saboda haka nan da ya gaya musu wannan magana, babu wanda ya lura da abin da ya gai. Amma daga baya magana nan ta zo ta girma. Zan samu ku saurari yadda ya yi magana, yadda journaliste kenan ke magana gidan télé télé ana magana. Un petit phrase, un petit phrase. Ah mais oui, ku saurari shi.
Cette petite phrase de l'ex-premier ministre sénégalais, aujourd'hui président de l'Assemblée nationale, Ousmane Sonko, à propos de l'équipe de France de foot, donc et ex-premier ministre au Sénégal.
Tout à fait.
Donc on lui pose la question: Sénégal-France, pour qui êtes-vous? Et il lâche cette petite phrase.
Je pense que le Sénégal va gagner. Je le souhaite en tout cas, comme tous les Sénégalais. Et dans tous les cas, ce n'est qu'un match de football. Mais pour avoir une lecture politique de ce match, quel que soit le vainqueur, c'est l'Afrique qui aura battu l'Afrique.
Gaskiya ya gama da su. Ya ce ko ya ne za a yi, c'est l'Afrique sera battue contre l'Afrique. Comment Ousmane Sonko, on peut faire ça. Il a fait ça de. Shi ne yasa nake son ga mutane matasa musamman, kama akwai abu yadda za ka kai magana ba tare da ka ci mutuncin kowa ba. Amma maganan nan kuma a ji ta cewa eh, maganan nan ta shiga. Wannan shine yin France 1-0. Babu wata magana da ake na ana yi yanzu, haliya yanzu France wadda ta daga hankalin mutane kamar wagga magana cewa koya ne Afrique ce contre Afrique. Kamar in ce équipe nationale na Afrique da équipe nationale na Afrique su ne za su buga. Maimakon in ce équipe nationale na Afrique da équipe nationale na France, sai yake jaye wannan magana ta France ya kawo Afrique. Saboda mi? Duka kamar yadda na ce, 'yan ballon su kusan duka ya Afrique ne. Dan shi yasa nake cewa in ka zama gagara, in ka iya magana, in ka koyi yadda ake magana, in ka san abin da kaka faɗi, in magana kaɗan za ka faɗi kuma ka iske ta taɓa kowa da kowa. Saboda haka la famille, wannan bidiyo a raba shi, a riƙa fahimta, ka koyi iya yadda za ka yi magana, ka taɓa mutane ba tare da ka yi ci mutuncin kowa ba, tare da ka taɓi janabin kowa ba.